Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu albarka a wannan tasha mai albarka, masu kallon mu, muna cikin wannan nasiha mai jan hankali a wannan wata mai albarka. Duk wani mai tunani a littafi mai girma, ka wanda muka ce, kawayan da muka ce a halƙoƙin da suka wuce, mun ce kyakkyawan zato abin da Allah yake buƙatan shi ne, abin da ya kamata ko wani mutum in dai musulmi ne ya ringa wannan kyakkyawan zato. Annabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Yakubu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya nuna mana halinsa a littafi mai girma, ya yake da kyakkyawan zato, inda bai samu ɗansa ba na farko, ana ce mai ɗanka ya mutu, gashi abin da ya yi, halin da ya shiga a ciki, mubasharatan abin da ya ce a lokacin, fasabrun jamilun wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Bayan shekara da shekaru aka zo aka ce mai ɗanka ma na biyu gashi abin da ya samu da shi, mubasharatan abin da ya ce, ya ce fasabrun jamil asa Allahu an ya'tiyani bihim jami'a innahu huwal alimul hakim. To Allah mai girma iya wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan manzo Yakubu manzon Allah, ga kyakkyawan zato da yake ciki. Ɗan shi na farko ana ce mai ga bayanin da ya halin da yake ciki, ya ce fasabrun jamil. Daga baya aka kaɗan shi na biyu, aka ce mai ga halin da ya shiga ciki, ya ce fasabrun jamilun wallahu almusta'an ala ma tasifun, ya ce fasabrun jamil asa Allahu an ya'tiyani bihim jami'a. Wannan ne kyakkyawan zato da yake ciki ga Allah mai girma. Shine daga baya yanda ɗan shi ya ji bayanin da aka ce mai faɗanka iya nan, iya garin Egypt, iya garin Misra, ga abun da halin da yake ciki. Allah ya nuna mai abun mai sunan shi wadatar da ya bashi bayan ya yi kyakkyawan zato. Shine ya ce fartadda basira, fartadda basira. Daga baya sai ya ce inni alam aqul lakum inni a'lamu min Allahi ma la ta'lamun. Kenan wannan ne halin da yake kyakkyawan zato a ciki, wannan ne halin da Yakubu manzo yake ciki. Ya kamata duk wani musulmi ya dinga irin wannan halin, ya shiga irin wannan kyakkyawan zato. Allah zai bashi bukatun da yake buƙata, Allah zai sa shi cikin halin da ya kamata. Allah ya samu a cikin wannan halin gaba ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.